Bolo da tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi na ƙasa ta sun lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Labour da APC a jihar Edo. Hukumar INEC ta saki rahoton zaɓen 2023 tare da jaddada alfanun yin amfani da fasaha. A ƙetare, shugaban Amurka Biden ya ce Putin zai yaba wa aya zaƙinta yayin da ya sake sanya masa ƙarin takunkumi. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin a yau Juma'a 13 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 23 ga watan Fabrairun 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Za mu fara labaran yammacin yau ne daga nan jihar Kano, inda majalisar dokokin jihar ta nemi haɗin gwiwa da gidajen rediyon Cool FM, Wazobia FM da kuma Arewa Rediyo a wani ɓangare na bunƙasar jihar ta hanyar samar da ƙudurorin ban jiha. Kakakin majalisar jihar Jibril Ismail Falgore ne ya bayyana hakan a yau yayin wata ziyara da tawagar sabbin 'yan jaridar majalisar dokokin jihar suka kawo 'yan Plaza. Falgore ya jaddada cewa sun zaɓi tashoshin guda uku ne sakamakon irin yanayin da suke gudanar da ayyukansu na musamman tare kuma da ƙwarewa, inda ya ƙara da cewar jihar za ta iya bunƙasa ne kawai idan ana isar da saƙonninsu ta hanyoyin ƙwararru. Kakakin, wanda ya samu wakilcin mai magana da yawunsa, wanda kuma shine daraktan yaɗa labaran majalisar, Kamaluddin Sani Shawai, ya yaba tashoshin akan yadda suke gudanar da shirye-shiryensu akan lokaci.
Arewa Rediyo ta kasance ɗaya tilo cikin kafafen yaɗa labarai da suke a jihar Kano wacce ko shakka babu al'umma sun rungume ta, tana fitar da labarai da ɗumi su waɗanda kuma suka shafi al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Duba da matsayinta na jagaba wajen harkokin yaɗa labarai, muka ga ya dace mu zo bisa salewar shugaban majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Jibril Ismaila Falgore, domin mu jinjina musu irin namijin ƙoƙarin da suke a dangane da aikace-aikacensu. Don haka muke nema mu zo mu haɗa hannu da ƙarfe domin yin wannan aikin tare.
A nasa jawabin, daraktan shirye-shiryen tashoshin guda uku, Prince Daniel Aboki, ya yi maraba da ta yin haɗin gwiwar, inda ya bayar da kyautar shiri na awa guda ga kakakin majalisar domin yin bayani akan ayyukan majalisar. Sama da shagunan masu siyar da magunguna 1,321 a kasuwar Sabon Gari sun kasance a kulle akalla mako guda bayan da babbar kotun jihar Kano ta bayar da umarnin komawarsu zuwa keɓantacciyar cibiyar hada-hadar magunguna ta jihar Kano da ke Ɗangoro. Dillalan magunguna ƙarƙashin inuwar NEPMED sun bayyana cewar shagunan wurin sun yi tsada, ga matsalar tsaro da kuma nisa a matsayin dalilansu na ƙin tashin nasu yayin da suka yi zanga-zangar rufe musu shaguna da aka yi a ranar Litinin da kuma Alhamis. A rahotonmu na wannan makon, wakilin Caleb Jacob ya yi rangadi a cikin keɓantacciyar cibiyar hada-hadar magungunan, inda ya magana da masu ruwa da tsaki akan wannan batun. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana, wanda Bashir Durumin Iya ya fassara.
Ibrahim Yushau guda ne daga cikin dubban masu sayar da magunguna a kasuwar Sabon Gari da bai koma sabuwar kasuwar magani ta Ɗangora da ke kan titin zuwa Zaria ba, ya bayyana dalilansa na yin hakan.
Sun je sun yi gini a gurin da wuce shaguna guda 900 ba, kamar yadda muka gani aka kuma faɗa mana. Sannan nan muna da members waɗanda suke da shago akalla wajen mutum 5,000. Sannan ana maganar shago a Ɗan Goro, yanzu in kana so ka mallaki shago sai ka biya miliyan 35. In kuma haya za ka ansa a can, akalla za ka ba da miliyan 2, wanda ana samun shago har na 200.
Saɓanin Yushau, shi kuwa wani dilan magungunan, Fidelis Okonko, da wakilin ya iske a kasuwar maganin ta Ɗangoro, ya ce yana biyan 600,000 a shagunan da ya kama haya a Malam Kato. Duk da haka ya siyi sabuwar rumfa a sabuwar kasuwar maganin ta Ɗangoro akan tsabar kuɗi naira miliyan 14. Ya ƙara da cewa da dama daga cikin masu zanga-zangar suna da rumfuna a sabuwar kasuwar maganin ta Ɗangoro.
Ko a yau da safe na ga 'yan kasuwar mu da yawa nan, mafi akasari suna dawowa nan ne ba da son ransu ba saboda wurin yayi nisa. Ina matuƙar ƙaunar yadda muke kasuwanci a Malam Kato saboda kowa zai iya mallakar shago a can Kato.
Kazalika wani dilan magungunan daban, Salis Ibrahim, da shi ma ya tashi daga kasuwar Malam Kato zuwa Ɗangoro, ya mallaki rumfuna guda biyu akan naira miliyan 16. Sai dai ya ce ba shi da ikon biyan waɗancan kuɗaɗe, amma Ya ba da kaso 10 cikin 100, yayin da bankin Jaiz ya masa lamunin biyan kaso 90 a tsawon shekaru 5.
Farko abin da na fara ajiyewa 400,000, ba ɗaya abin da na mallaki rumfan nan a zuwa waje na miliyan 8. To amma lokacin guda biyu ne miliyan 16. Ina da shago a Mai Ƙaramin Plaza, abin da nake biya 400,000, daga baya aka zo aka mai da shi 500,000 kuɗin haya ke ba a sai da shago a can.
Doka ta 91 ta shekarar 1992 ta hukumar sayar da magunguna ta ƙasa ta haramta sayar da magunguna a kasuwar da ba keɓance ba, face a keɓantacciyar kasuwar da za a iya tantance ingancin magungunan. Duk da amincewa da yarjejeniyar hana siyar da magungunan a kasuwar Malam Kato tun a ranar 25 ga watan Janairun 2019, tare da basu umarnin koma kasuwar Ɗangoron a tsawon watanni 7, sai dai 'yan kasuwar sun yi biris, inda suka shafe shekaru suna takaddama da hukumar PCN, inda 'yan kasuwar tsagin NABMED suka jima a kotu da ta yi hukunci a ranar 16 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Hakan ne ya wajabta mana rufe kasuwar a ranar Litinin da ta gabata, a cewar mataimakin daraktan bincike na hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC, Andri Tamani Abubakar.
Mutanen mu da muke shan wahala a arewa, zaka ga yawancin magungunan wanda ba su da kyau a nan ake kawo su, kuma mutane su sha magani ko a asibiti in sun sha ma ba za su warke ba, sai kuma a ce an sha magani, an sha shan magani, amma dai kwana yayi. Wasu ba kwana ne yayi ba, maganin da ake sha ne ba mai kyau ba. Ai ba arewa kawai ba, su Chad da su Niger da Cameroon su ma za su ji daɗi in har an yi controlling yanayin sai da magani a nan Kano. Mun rufe shago 321. Kare lafiyar mutane shine kawai ya kamata a yi.
Shi kuwa shugaban tsagin da suka rungumi komawa kasuwar ta Ɗangoro, Alhaji Usaini Labaran Zakari, ya ce ana zargin waɗanda suka bijirewa komawa kasuwar da sayar da magunguna na jabu da kuma waɗanda wa'adin amfani da su ya ƙare.
Mutum huɗu ne ba sa su siya wannan guri. Mutum na farko wanda irin sana'ar da yake yi ba za ta karɓa nan gurin ba saboda rashin dacewarta, da kuma mutumin da baya so a dinga duba abin da yake yi. Wasu kuma a'a, ana ma tafiya da su ne a jahilce, wasu ma fahimcin da aka sa gaba ba.
Sai dai shugaban ɗaya tsagin da kawo yanzu ke kokawa da garkame musu kasuwar a Malam Kato, Musbahu Yahaya, ya ce za su ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kotu ta yi a ranar 16 ga watan Fabrairun shekarar 2024.
Sa aka yi an kori karar mu, sannan mun tafi appeal. Muna roƙo da babban murya ga gwamnatin jiha ko ta ba mu wani gurin mu gina, ko ta gina mana mu koma wancan guri, ta baro masu manyan ƙarfi, misali waɗanda suke kamfanoni ne, su kawo kayansu su aje a nan, mu kuma daga gurin da muke mu zo gurin mu siya mu kai inda za mu siyar.
Wakilinmu da ya ziyarci kasuwar magani ta Ɗangoro ya gano cewar kasuwar na da ɓangarori guda huɗu ɗauke da shaguna sama da 2,000. Yayin da yanzu haka wasu ke kasuwanci a kasuwar sun tabbatar da baro kasuwar maganin ta Malam Kato. Wakilin namu kuma ya gano cewar akwai caji ofis na 'yan sanda da masu ba da kariya ga fararen hula da na hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi NDLEA. A nata ɓangaren, mataimakiyar daraktan tabbatar da ingancin magunguna, Pharmacist Amina Shekaru Umar, ta ce sauya musu matsugunin na da nasaba da kare rayuka da dukiyar al'umma. Tana mai cewar za a tabbatar kowanne daga cikin 'yan maganin ya samu matsuguni, duba da tsoma bakin gwamnatin jihar Kano.
Can din ba regulation, miyagun magunguna nan da nan za su iya shiga cikin wannan kasuwar tun da ba sa ido. Muna cikin aikin nan ma, ni da kaina na ga wani waje an zuzzubar da kwalin wani magani syrup, kwalayen shi da yawa. Shagunan da suke rufe a can haka za su ta zama a rufe sai ranar da wanda yake da shagon ya shirya ya bi doka ya dawo nan wurin.
A wata ziyara da ministan lafiya na ƙasa Ali Pate ya kai kasuwar a Juma'ar nan, ya ce halastattun dilolin magani kaɗai ne suke komawa sabuwar kasuwar ta Ɗungoro. Yana mai kira ga masu ruwa da tsaki da su sa hannu wajen tabbatar da komawar ɗaukacin 'yan kasuwar.
In aka bar su, to ba yi wa al'umma adalci ba. Shi yasa gwamnatin tarayya ta tsaya tsayin daka. Duka jama'a muna kira gare su su fahimci wannan, domin rashin tsarin shi ya kawo kuɗaɗen magunguna masu gaida tsadawa, domin za a kawo maganin jabu a sai da shi ko a yi kofin shi, a sai ɗauki mai tsada a rubuta mishi na a kasuwa, a wannan buɗaɗɗen kasuwa.
Da dama daga cikin masu ruwa da tsaki a fannin sun amince cewar wannan ita ce hanya ɗaya tilo da za ta taimaka wajen kiyaye lafiyar al'umma, da suke bayyana buƙatar da ke akwai na ƙarfafa sauran 'yan kasuwar magungunan gwiwa wajen yin abin da ya dace.
Bashir Faruk Durumin Iya kenan da fassarar rahoton Caleb Jacob. Shin kun san cewa Jami'ar Fasaha da Gudanarwa ta ƙasa yanzu haka an sanya ta a cikin shafin hukumar JAMB? Eh, haka ne, domin kuwa hukumar ta JAMB ta ce ta sanar da hakan a wata sanarwa Wadda aka aikewa da Arewa Rediyo, saboda haka yanzu za a iya zaɓar jami'ar a matsayin zaɓi na farko domin yin karatun digiri na ɗaya a fannin ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Jami'a amma tana neman iyaye da su baiwa yaran su damar shiga jami'ar da ke Najeriya, inda kuma za su sami ilimin fasaha da za su iya gogayya da takwarorinsu a faɗin duniya. Sanarwar ta buƙaci ɗalibai da iyaye su ziyarci shafin www.nutm.edu.ng domin ƙarin bayani. Tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi na ƙasa Olumide Apata ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Labour domin tsayawa takarar zaɓen gwamnan jihar Edo da za a gudanar a watan Satumbar 2024. Apata ya samu ƙuri'a 316 inda ya lashe zaɓen fidda gwanin da aka gudanar yau a birnin Benin ɗin babban birnin jihar. Mataimakin gwamnan jihar Abia Ikechukwu Emeta, wanda kuma shine jami'in zaɓe, shi ya ayyana Apata a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Nasarar tasa na zuwa ne watanni bayan ya ayyana sha'awarsa na shiga takarar gwamnan jihar Edo a inuwar jam'iyyar Labour. Har yanzu dai a jihar ta Edo, inda aka ayyana Sanata Monday Okpebholo a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani na gwamna na jam'iyyar APC a jihar ta Edo. Okpebholo ya samu ƙuri'u 12,433, inda ya kayar da wasu 'yan takara 11 da suka fafata a zaɓen da aka sake, wanda aka fara tun bayan fafatawar farko da shugabannin jam'iyya mai mulki suka bayyana cewa bai kammala ba. Sanatan na ɗaya daga cikin mutane uku da suka yi nasara a zaɓen ranar Asabar da ta gabata da aka soke. Sabon shugaban kwamitin zaɓen kuma gwamnan jihar Cross River Bassey Otu ne ya sanar da sakamakon ƙarshe na zaɓen a hukumance a Benin, biyo bayan tattara sarakunan ƙananan hukumomi 118 da suka yi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar da rahoton zaɓen shekarar 2023. Kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe na ƙasa Samu Olumekun ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar yau. Rahoton, wanda aka fitar kusan shekara guda bayan babban zaɓukan shekarar 2023, ya jaddada rawar da ci gaban fasaha ke taka, musamman tsarin tabbatar da masu kaɗa ƙuri'a ta BVAS, wajen inganta zaɓe da kuma rage maguɗi. Rahoton da aka wallafa a shafin na yanar gizo ya ce gudanar da aiki ba da izini na BVAS a jajiberin zaɓe ya baiwa hukumar damar gwada tsarin gabanin babban zaɓen 2023. A ranar Litinin ne za a rantsar da sabbin alkalan kotun koli su 11 da aka naɗa. Alkalan sun hada da Jummai Sanki da Chidi Bewe Uwa da Chioma Nwosu Eheme da Haruna Tsammani da Mori Adume da kuma Obande Obunanya da Stephen Ada da dai sauransu. Idan dai ba a manta ba, a watan Disambar shekarar da ta gabata ne Majalisar Dokoki ta ƙasa da tabbatar da ƙarin girma na alƙalan bisa shawarar Shugaba Bola Tinubu. Kamar yadda wata gayyata da aka aiki wa manema labarai a yau, daraktan yaɗa labarai na kotun koli Festus Akande ya bayyana cewa alƙalin alƙalan Najeriya Olukayode Ariwoola ne zai rantsar da alƙalan. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Ilorin ɗin jihar Kwara ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Dr. Abdul Fattah Ahmad. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta tsare Ahmad bisa zargin almundahana da biliyoyin naira. Don sakin tsohon gwamnan, alƙalin kotun ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 29 da kuma 30 ga watan Afrilu. Daga jihar Rivers, rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da mutuwar wani fitaccen shugaban ƙungiyar asiri Gift Opara, wanda aka fi sani da Tuba ba, da ake zargi da kashe wani tsohon jami'in 'yan sanda na shiyar Ahoada mai suna Bako Ambasim a watan Satumbar bara. Da yake wa manema labarai karin haske a yau, kwamishinan 'yan sanda Tunji Disu ya ce an samu nasarar hakan ne biyo bayan farautar da rundunar ta na tsawon watanni 3 huɗu da jami'an tsaro. Idan dai ba a manta ba, gwamna Siminalayi Fubara ya yi alƙawarin bayar da tukuicin naira miliyan 100 ga duk wanda ya iya bayar da bayanai masu amfani da suka kai ga cafke marigayin. Kwamishina Disu ya bayyana cewar yana tattaunawa da gwamnan domin a saki kuɗin ga waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen kama mai laifin.
Da sanyin safiyar yau Juma'a ne sojoji daga bataliya ta uku na sojojin Najeriya da ke Efun a ƙaramar hukumar Uwe ta jihar Delta suka kama shugaban gidan talabijin na Kudu maso Kudu, Mr. Dele Fasan, bisa zargin ɗaukar faifan bidiyo a lokacin wata zanga-zanga da 'yan kwadago suka shirya a yankin. Sai dai zanga-zangar da aka shirya gudanarwa a cikin babban birnin Delta an soke ta bayan da masu ruwa da tsaki suka yi taro tare da tattauna batutuwa a daren jiya. To sai dai sojojin sun sako Dele sun ne biyo bayan shiga tsakani da 'yan sanda da abokan aikinsa suka kai ga kwamandan rundunar, Manjo AE Ohebe, wanda bisa umarninsa aka sake shi. Yake tabbatar da kama shi, Fashin ya ce yana ƙoƙarin samun faifan bidiyon ne wurin zanga-zangar da jami'an tsaro suka ƙwace a lokacin da sojoji masu kishin ƙasa suka kama shi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a yau ya jagoranci tawagar jami'an gwamnati wajen yin bankwana da tsohon gwamnan jihar Ondo, Oluwarotimi Akeredolu. Gwamnan mai shekara 67 ya mutu bayan doguwar jinya da ya yi. Yayin gudanar da addu'o'in jana'izarsa a cocin St. Andrews da ke Owo, Shatima ya bayyana Akeredolu a matsayin mutum na gari wanda ya damu da damuwar al'ummarsa. Ya bayyana shi a matsayin mutumin da kyawawan ayyukansa na ƙoƙarin da ya yi wa al'ummar jihar wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, hukumomin soji a ƙasar Gini sun ɗage takunkumin hana shiga intanet wanda aka ƙaƙaba watanni 3 da suka gabata, wanda kuma ya haifar da zanga-zanga kamar yadda mazauna garin suka gani a ranar Alhamis. Matakin ya zo kwana guda bayan da ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar da ke yammacin Afirka suka sanar da fara yajin aikin gama gari daga ranar Litinin domin matsawa gwamnatin mulkin sojin ƙasar lamba kan sakin wani fitaccen mai fafutukar yaɗa labarai da rage farashin abinci da kuma maido da hanyoyin shiga yanar gizon. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne dai suka rusa gwamnatin riƙon ƙwarya wadda ke kan mulki tun watan Yulin shekarar 2022 bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin. Daga sauran sassan duniya, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce sabbin takunkumin da aka sanya wa shugaban Vladimir Putin zai yaba wa aya zaƙinta akan yaƙin da yake yi a Ukraine da kuma mutuwar jagoran 'yan adawa Alexei Navalny. Biden a wata sanarwa yau ya ce za su tabbatar da cewa Putin zai ɗanɗana kudarsa sakamakon abubuwan da yake aikatawa. Sabbin takunkumin da aka sanya akan mutane sama da 500, wanda ya haɗa da yaƙi da Rasha take yi da Ukraine da kuma waɗanda ke da alaƙa da kisan Navalny.